A lokuta da dama matan da ke da ciki har ya kai wata 9, ina nufin EDD su ya fita, har sun fitar da rai za su iya haihuwa da kansu, sai dai a yi musu aiki, sukan kira mu a waya ko su nemi menene wanda zai taimaka musu da abin da zai motsa naƙudarsu ta zo musu a cikin lokacin. Kin san gwanda da kike wucewa kina kallonta, wani lokacin ma ki ji ba za ki iya sha ba, kina jin kamar in kina tauna ta kamar kabewa ce. Da za ki ɗauko ta ki sa a je a ciro miki ganyenta, a yi blending ɗinta tare da ita da ganyenta, ki tace ruwan, ki riƙa shan kofi ɗaya da safe a kullum, da izinin Allah ba za ki wuce kwana 1, 2, 3, sati ɗaya ba sai naƙuda ta zo miki. Idan kina tsoro ko kuma ana cewa kina samun wahala wajen yin naƙuda, maza ki je ki nemi wannan gwanda ɗin da kabewa, ki haɗe su da wannan ganyen gwanda ɗin, ki niƙe su, ki blending ɗinsu, ki tace ruwansu, ki riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, da izinin Allah da ruwan naƙuda.